Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishin mijina kashi na 16. Ki share komai, ki goge duk abin da bai miki ba. Idan da hali ma ki mata resto ta da fresh, kin ji matar so? Ta yi murmushi kurin ya sa kai fice, yana fita ta sauko daga kan gadon. Da sauri ta ɗan ɗaga labulen da aka rufe windon ɗakin wanda ke fesin harabar asibitin. A can ta hango inda ya fakin ɗin motar, tana nan tsaye ta hange shi buɗe motar. Ba jima ba ta ga ya tada ya fara raba sa. Akan idanunta ya fice daga cikin asibitin. A hankali ta saki labulen haɗe da furzo ta ajiyar zuciya mai nauyi, ta dafe ƙirjinta tana ambaton sunan Allah. Kafin ta yanke shawarar mai fishe ta akan Tasina, har ranta ta ji cewa ta haƙura Jabir ya auren shi. Amma sai ga message da kiran Tasina. Ta tambayi Jabir kuma ya gaskata mata magana, har da ƙara gyara Tasina na idanunta. Ba dan taso ba, dole ta ɗauki matakin da take ganin shi zai fishe ta. Tasina ko da Jabir ya aure ta, ba lallai ta bar su zauna lafiya ba. Idan ko bai aure ta ba, to tabbas za ta iya jan shi zuwa ga halaka, tunda har ta fara tsintar jan baki a jikin rigar Jabir. Ya fice sai dare yayi ya dawo, abin da ba halin shi ba. Da gangan ta ɗauke numfashi ta gigita Jabir. Ta san hakan ne kaɗai zai sa ta Jabir, hakan ne zai saita Jabir ɗin. Dama ta riga da ta san Jabir ya san password ɗinta, ta kuma tabbatar da dole ne Tasina ta kirawo. Allah kuma da ikonsa sai ya bata sa'a, ko da ta nemi likita a cikin sa'a sai gashi ashe ma ɗan uwanta ne. Bayan sun gaisa tare da shi, take gabatar masa da maganar abin da take so ya mata da dalilinta. Sai bai ja ba, ta so bashi kuɗi ya ce ba zai karɓa ba. Wannan abin zai mata ne kaɗan daga cikin irin taimakon da yake wa mahaifinta. Taimakon da mahaifinta ya mishi, ta ji daɗi ƙwarai. Suka ƙara tsara abin da ya dace. A nan ya bata wata ƙwaya ce ta haɗiya, awa 2 za ta amayo ta. Sai da ya tabbatar mata da ƙwayar bata da illa ko kaɗan. Kala ce tsaf irin ta jini, kuma lafiya lau za ta fito kamar aman jini. Kana ya mata wata allura, sannan ta dawo ta kwanta zuciyarta cike da fargaba. Cikin ikon Allah kuma sai gashi komai ya tafi mata yadda take so. Tasina ta zo ta tunzura ta, ta yi hauka ta barwa kanta da dama. Ta kuma tabbata Jabir ya ga message ɗin da Tasina ta, don sanar Tasina ta shigo wayar na hannunta. Ta kuma sake sauke ajiyar zuciya a fili ta furta, sai kuma ta ɗaga hannu sama tana faɗin: Ya Allah, na tuba idan na yi kuskure akan abin da na aikata. Allah, kai ka san me ka tsara wa bayanka a cikin ƙaddarorin da ka zana min a cikin rayuwata. Idan da akwai ƙaddarar zama da kishi, Allah ka bani ta gari wacce za mu zauna lafiya, wacce ba ta da burin cuta ko kuma ƙuntata min ni da zuriyata. Allah, idan ka haɗa zaman mu, kada ka bani ikon cutar da ita da aiki na ko da baki na. Ubangiji, idan babu ƙaddarar auren wata a cikin kundin ƙaddarar mijina, ya Rahim, ka kawar da idanun shi akan wasu mata, ka nisantar da shi, ka haɗa mana hankalin mu waje ɗaya, ka kawar da duk wani abu mummuna da zai ratsu a zamantakewar mu. Ya sattara, ka suturta mu, kar ka kunyata ma idanun maƙiyan mu, ka ƙara saka ƙauna mafi soyuwa da daɗi a tsakanina da mijina. Ya Rabbi, ka ƙara min neman da daɗi mai ɗanɗano a mu'amalata da mijina. Ka buɗa mishi dukkan ƙofofi na alkhairi, ka tsare mishi daga dukkan sharri ko wani abin ƙi. Ya Rabbi, na tuba. Tana sake hannunta kuma wasu hawaye suka cika mata idanu. Ta ɗan saka ɗan yatsa ta share tana cewa: Na san Allah ya gani ta, insha Allah ba zai kama ni da laifi ba. Tabbas duk inda matar Jabir take, in dai matar ce, na san sai ta zo, ko a yau ko a gobe. Allah ka ƙara min haƙuri da juriya, ka kuma buɗa min ƙwaƙwalwata da manyan sirrukan zamantakewa. Ta koma kan gadon ta zauna tana tunanin rayuwa. Wannan kenan. To a ɓangaren Tasina kam, a ƙofule ta daki ƙofar ɗakin nata bayan ta fice daga ɗakin uwar, ta baƙi kiran har yanzu ta kasa gasgata abin da ya faru. Kenan duk wannan rawar kan da Jabir yake mata ta banza ce, ashe dai ta ɗauki Zubaidan ta wuce nan. To ko dai ƙarya waɗanda ta saka su mata bincike akan Zubaidan suka mata da suka ce mata Zubaida sauna ce bata san kishi ba. To amma wannan barkin da ta mata da sharrin da ta ƙulla mata a gaban Jabir, kenan shi ma duk a cikin saunancin ne. Haka ta riƙe haɓar gemu, ranta na ta farfasa, zuciyarta baki kirin, babu komai a cikin ranta sai tashin hankali. Ba komai fi ƙona mata rai ba sai wulaƙanci da tozarcin da Jabir ya mata a gaban matar shi da kuma yaran shi, duk dan ta ce tana son shi. Wata zuciyar ta ce mata: Ai maganin ki kenan, da bari kika da kanshi ce na san ki, ilan da ya mutunta ki, gashi ya ce ko mata sun ƙare a duniya ba zai aure ki ba ai. Kada ki bango da ƙarfi ta furta: Ƙarya kuke wallahi, daga kai har matar taka sai na sanya an koya muku hankali wallahi. Wannan kenan. To ƙwaro bayan ya iso gidan su Tasina kamar yadda mafiyarta ta umarce shi, ya zauna a harabar gida inda aka yi wata 'yan rumfa da fararen kujeru. Bai daɗe da zama ba to ta miƙa mishi wayar Tasina. Bayan ta nemo pictures ɗin Jabir, ya karɓa ya ƙare mishi kallo. A nan ta faɗa mishi komai da kuma hukuncin da take so a yi wa Jabir ɗin akan abin da ya wa ‘yarta. A kuma ja mishi kunne, ba shi ba ‘yarta har gaban abada. Ƙwaro ya amsa mata da cewa an gama. Suka gama tsare-tsaren su, ta tura mishi pictures ɗin Jabir da kuma phone number ɗin Jabir ɗin, ta sallame shi bayan ta mishi transfer na kuɗin aikin shi, ya kuma tabbatar mata da yau ɗin nan komai zai kammala.
To bayan tafiyar ƙwaro, umman Tasina ɗakin Tasina ta nufa da wayar a hannunta, ta tura ƙofar ɗakin. A can ƙarshen gado ta hangi Tasina ta doka uban tagumi. Duk ta wani firgai firgai da ita. Ta mai da ƙofar ta rufe bayan ta shigowa ta zauna kusa da Tasina, bata ma san ta shigo ba. Uwar ta girgiza kai kurum, ta ɗan jijjiga kafaɗar Tasina, ta firge tana duban mahaifiyar tata ta da sauƙi ajiyar zuciya. Tasina ta kira sunanta murya a ƙasa cinkushi ta ce mata, "Na mommy." Kalle nan babu alamar wasa a fuskar ta sannan ta yi magana. Tasina ta yi shiru tana duban ta. Kin bani kunya, kin kuma bani matuƙar mamaki da wayanki da hankalinki da tunaninki zaki zauna ki dasa rayuwarki bakin ciki akan ɗa namiji. Akan me? Kalle ki, duk inda ake neman mace a durariya mai aji da cikar haiba kin kai, amma saboda rashin son daraja kai ki zauna wani daga ji ƙazami ya wahalar min da ke. Waye shi? Me ya tara? Anya ko wannan Tasina ta ce? Dan girgiza kai sai ta ci gaba da faɗin. Tasina ta mai wayo ce, 'yar zamani ce, 'yar boko, wacce ta san kima da darajar kanta, wacce maza ke bi ba wai ita ta bi maza ba. Don Allah a neman min my classic girl. Ta dan dungura Tasina. Ta zumburo baki gaba a cike da shagwaba ta ce, "Mommy, ni din da ce fa kawai da sharrin so ne da kuma makirar matar shi." Dare kasaita uwar ta tana faɗin, "Kin san me? Wato yaron nan da ke ta ambato ta san kanta, ta kuma san me take, wanda na tabbatar ko ke ce a matakin ta abin da zaki aikata kenan. Na duba kaf ɗin wayarki har da text ɗin da kika yi wanda kika yi ta tura mata. A tunaninki sauna ce ko? Bata bani haushi ba, sai ma burgin da ta kusan salo ɗaya muke ɗauka ni da ita. Haka nake tafiyar da abban ku, sa na gagari shedanin matan da a ce da kike so din yamin ya kai wani babban shege, tabbas da sai kin aure shi. Sai ku je ku yi ta gwabsa salo da kissa, wacce duk ta iya ta iya allanta ta wanke. To bai mun ba, ba mai tara arzikin da zan amince ki aure shi ba ne ba. Don haka ki fidda shi daga ranki tun wuri, kuma ko da wasa kar ki sake ki kuma neman shi. Ki daraja ta kanki, ki san mutuncin kanki. Ko kin ce ko kin nace akan aure, lallai sai kin aure shi, to baki da wata sauran daraja a idan matar shi da kuma yaran shi da ya wulaƙanta ki a gaban su. Don haka ki kwantar da hankalinki. A satin nan ma za mu bar ƙasar nan zuwa Germany. A can zan baro ki gidan yayanki. Idan kin ɗan yi watanni ƙwaƙwalwarki ta huta sai ki dawo. Ina fata hakan yayi miki." Ta ɗan kiɗa kai kurum tana zumburo baki kamar wata ƙaramar yarinya. Uwar ta miƙe tana faɗin, "Ki fara shiri tun yau, kin ji shalele?" Bata jira cewa Tasina bata fice. Haka ta zauna a ɗakin bata wani farin ciki akan tafiyar. Ta duba wayarta, komai da ya danganci Jabir da matar shi momi ta goge mata. Ta ja tsaki ta wurgi da wayar, ta kwanta flat tana tunane tunane. Wannan kenan. Jabir ya siyo abinci ya dawo, a nan suka ci da yaran bayan ya rabar da wanda Tasina ta zo da shi. Har yamma suna asibitin, ganin jikin nata da sauƙi sosai, sai likitan ya ba su sallama da magunguna da kuma sharuɗan da ya kafa wa Jabir ɗin akan kula da lafiyar Zubaida. Jabir na ta amsa da insha Allah za a kiyaye. Haka suka tattaro suka dawo gida, sai nan nan da ita yake yana tattala ta har dare ya hana ta yin ko ƙwaƙwaran motsi ne. Lokacin kwanciya na yi, yaran kowa ya tafi ɗakin shi. Shi ma ya ɗauke ta cikin mai da ita bedroom ɗinsu yana faɗin, "Kin ga fa ko yaya Habibu ban kira na sanarwa baki da lafiya ba. Na san hankalin Hajja ba ƙaramin tashi zai yi ba idan ta ji su ma can gidanmu babu wanda na faɗawa. Mu yi jinyar mu kaɗai mu warke ko?" Zubaida ta gyaɗa kai kurum tana murmushi. Haka suka kwanta cike da shauƙi da kuma ƙaunar junansu. Da misalin ƙarfe 2:30 na dare, gari ya tsi, kowa ya ba da ƙarƙarin shi, ya yada ƙarƙarin shi domin huta. A daidai lokacin ne su kuma su ƙwaro suka ɗirgo cikin gidan Jabir ɗin don ƙaddamar da aikin da aka saka su. Suka damƙe Malam Ila mai gadi, suka bubbuge shi, suka jefa shi a ɗakin shi, suka rufe. Bayan sun rufe mishi baki da salatif. Kana kuma suka durfafa hanyar shiga ciki. Ba su sha wahalar buɗe ƙofar falon ba suka dira a ciki. Su huɗu ne, kowa fuska rufe da mask da makamai na rashin mutunci a hannuwansu. Da ƙarfi biyu daga cikinsu suka fara dukan ƙofofin ɗakunan suka shiga. Ɗaki yara suka shiga suka tattaro su suka faɗa ɗakin su Jabir ɗin, wanda dukan ƙofar ya sa ta farka a gigice. Zubaida ma ta farka cikin tashin hankali suna ta makyarkyata. Suka auno ƙeyar su har falo inda aka gurfanar da yara a gaban ƙwaro. Hannuwan Jabir a sama, Zubaida jikinta lulluɓe da zanin gado. Sai kirma take a gaban ƙwaro. Wani ya taɗo kafar Jabir, sai gashi kirba ƙasa. Yaran suka fara kuka. Zubaida ma ta riƙe bakinta, jin kukan na niyyar ƙwace mata. Jabir zai tashi wani ya buga mishi kulki da faɗin, "Ko ma ka kwanta ko mu ci." Cikin izgili haɗe da rashin mutunci ƙwaro ya ce, "Kai ne Jabir aiko?" Jabir na ƙasa kwance saurin gyaɗa kai. Ƙwaro ya wani dogon fito ya dira ƙafa, ai kamar abin jira garadan nan suka rufe ido suka ringa dukan Jabir. Yaran suna ƙanƙame juna suna kiran sunan abbansu. Zubaida faɗi take, "Don girman Allah da darajar iyayenku ku yi haƙuri, me ya muku? Da Allah ku daina dukan shi." San ba masa ji, wasu kuma dakata ba sai da suka tabbatar da sun yi wa Jabir wahalallen duka, sun masa kuma wal makhalifatu, sannan ko motsin kirki ma baya yi ba tare da bayanin abin da ya musu ko dalilin dukan ba. Suka faɗa sto ɗinsu suka ɗibi abin da ya musu, suka ɗibi kuɗi suka fice.
Suna fita yaran da Zubaida suka kai shi suna ambatar sunan shi. Zubaida ta fice a waje don zuwa wajen mai gadi, tana fita suna ƙarasa haurawa suka fice. Ta duba ko ina bata gan shi ba, ta ƙara kwasa da gudu ta koma ciki. Da sauri ta ɗebo ruwa ta sheƙa mishi ya kawo numfashi. Fuska ta yi sintim, idanu duk sun luƙume a ciki, suka fashe da wani irin kuka ita da yara. A haka dai har asuba ta yi babu wanda ya samu zarafin komawa bacci. Ta samu ta dafa mishi ruwa ya gaggasa jikin shi. Su duka babu wanda ya kawo ran cewa wai ture ne, duk tunaninsu yan fashi da haka garin ya waye. Sallama sai dai Jabir ya yi ta a zaune, sallama sai dai Jabir ya yi ta a zaune. Suna falo suna zaune jugun-jugun suka dinga jin kamar ana buga ƙofa. Suka kuma tsurewa su duka cikin ƙarfin hali Jabir ya miƙe yana bin bango. Ya fito, sai da ya zo harabar gida ya ji ashe daga ɗakin mai gadi ne ake dukan ƙofa. Zubairu da ke leƙowa ta windo ya nuna a ƙofar da alama ta kawo makulli, da sauri ta kawo aka buɗe ɗakin. A yake suka gan shi ya jigata, ashe da ƙafa ya dinga bugun ƙofar, ganin zai mutu a banza ga an ɗaure mai hannu da baki an rufe ƙofa. Jabir duk da kanshi ya mishi gingirin jikin shi ko ina ciwo yake, aka yi ƙoƙarta ya kwance mai gadi. A nan ya ba Jabir labarin yadda suka mishi, suka jajanta wa juna. Jabir ya koma ciki. Dole Zubaida ta ƙarfafa jikinta ta dinga jinyar Jabir a gida, babu wanda ya san me ya faru. Malam Ili shi ya je kemis ya haɗo musu magunguna. Haka rayuwa ta ci gaba da dungurawa har jikin Jabir ya warware ya koma harkokin shi. Sun samu fahimtar juna sosai fiye da shi da matar shi. Ƙauna ta zama sabuwa dal tsakanin su. Wannan kenan. To a ɓangaren su Tasina, kamar yadda suka shirya a satin da ita da mominta suka ɗaga zuwa Germany. Kwanar uwar uku ta jiyo ta baro Tasina a can gidan yayanta wanda take bi, shi ma daga karatu sai samu aiki a can suka riƙe shi, yana da aure da yarinya ɗaya. Wannan kenan. Haka al'amura suka ci tafiya, yau fari gobe baki. Zubaida ta samu ciki har ta haihu, aka samu baby boy aka saka mishi Haisam. Arziki na ta karuwa, duk wata idan ya tashi yin sayayya sai ya saya da gidansu da gidansu Zubaida a kai wa Hajji. Zubaida an zama manyan hajji. Ta rungumi mijinta kullum, tsakaninsu addu'a ce da soyayya. Yara na ta karatun su, komai nasu a tare suke. Abin da ya danganci ƙarin ni'ima, ƙarin lafiyar jiki, jikin juna kuma ko menene suka ji a tare za su gwada don tabbatarwa. Jabir dai kuma har zuwa wannan lokacin bai kuma kyalli wata ba da sunan soyayya, sai dai ba mu sani ba kilan a gaba dan ba mu da ikon juya kaddara kowane bawa ba.
To alhamdulillah, a nan muka ka ƙarshen wannan labarin na mai suna Kishin Mijina. Da fatan ya nishaɗantar da ku kuma ya faɗakar da ku. Mun gode, bisalam.
Bismillahir.